Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Da Ban San Shi Ba, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Top TV, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Da safe sun farka cikin unguwar da tashin hankali matuƙa, domin 'yan fashin da suka shiga maƙotansu sun yi ɓarna sosai, sun kashe mai gidan, sannan sun yi wa amaryar aika-aika wacce aka kai ta asibitin ranga-ranga, bata cima ba ita ma ta rasu. Ga kuɗi da suka ɗiba masu yawa. Sauran matansa biyu aka bari cikin tashin hankali. Jami'an tsaro sun cika unguwar. Hanan da sassafe mahaifiyarta ta yi mata waya tana tambayarta halin da take ciki. Lokacin tuna Alhaji Musa ya iso gidan yana duba lafiyarsu, sannan ya wuce gidan rasuwar domin mamacin abokinsa ne. Tare da sahanan ɗin suka shiga gidan da Aliyu. Yanda aka dinga bayar da labarin ya ɗaga hankalin Hanan ta dinga yin kuka. Don haka bayan an fita da gawarwakin zuwa makwancinsu, ta bar gidan maimakon ta bi mijinta su wuce gida kai tsaye. Tana shiga Hajiya Bilkisu ta yi ajiyar zuciya cikin jin daɗi da faɗin, dama ko baki zo ba zan je na ɗauko ki. Ya aka yi ne Hanan, ba da labari. Cikin tsananin damuwa Hanan ta gaya mata duk abin da ya faru. Jikinta yana kyarma. Hajiya Bilkisu ta gyaɗa kai da faɗin, ai dama wannan unguwar 'yan fashi sun dame su. Shekarar da ta gabata ma haka suka kashe wani babban shugaban 'yan sanda. Da haka babu inda zaki koma, dama na gaji da sauraron ran da zaki dawo gidan nan. Ina dalili? Ba za ki koma gidan nan ba wallahi, kin ji na gaya miki, har sai ya sallame ki ya baki takardarki a hannu. Kasancewar Ali ya zauna gidan makoki har zuwa yamma shi da surukinsa, bai san Hanan ba ta gidan ba, har ya koma gida a lokacin dare yayi bai ji ɗuriyarta ba. Sai da Abubakar ya shigo yana neman abin da zai ci cikin firji, sannan ya tambaye shi yau bata dafa masa abinci ba ne? Anan fa ke sanar da shi ai bata dawo ba. Mamaki ya kama Ali ya tambaya ina ta je, ya sanar da shi bai sani ba shi ma. Hankalin Ali ya tashi. Bayan fitar Abubakar ya fara duba gidan inda ya tabbatar bata nan, domin ɗakinta ma a kulle yake da makulli. Ya fara ƙoƙarin kiran sarkinsa, bugu ɗaya biyu ya ɗauka. Bayan ya gaishe shi cikin ladabi, Alhaji Musa ya ƙare masa ta'aziyya, sannan ya ɗora da tambayar,
Ya dai Aliyu, wani abin ne ya faru?
Ali ya yi jim, sannan ya fara magana da cewa,
Eh baffa, Hanan ce ban ganta a gida ba, bata dawo ba. Ko tsoron abin da ya faru ne ina ga tabar gidan ko?
Alhaji Musa ya miƙe zaune yana faɗin,
Ban gane tsoro ba. Dan abin nan ya faru sai da ji tsoro ta bar gidan? Ina zuwa, zan kira ka nan da anjima kaɗan.
Nan fai Alhaji Musa ya miƙe nufi ɗakin mahaifiyarta da gaggawa. Na fatar da su suna zaune a tsakiyar gado suna hira, mamaki ya kama shi matuƙa. Hana ta ɗan fara yaƙe da cewa, Dadi ina wuni? Da kuwa ya sakar mata da cewa,
Ina wunin gidanku? Ashe kina gidan nan Hanan? Yanzu ba dan mijinki ya kira ni ba ya tambaye ni. Da haka zaki kwana kenan ban sani ba. Wallahi ke Bilki kin yi girman banza, tun da ke kaiwa da komowa. Gashi baki sanar da ni komai ba.
Hajiya Bilki ta taɓa fuska da cewa,
Haba Alhaji, mai zan sanar da kai kuma? Ka san fa abin da ya faru a maƙotansu, ka kuma san Hanan da saurin firgita. A'a, kin manta, saurin mantuwa gare ta ba firgida ba. To gidan mijinta za ta koma ta kwana, domin ba zan yadda ta kwana min a wannan gidan ba.
Hajiya Bilki ta ƙara ƙuluwa tare da cewa,
Alhaji, ka san komai zai iya faruwa da yarinyar nan ko? Babu abin da zai faru da ita insha Allahu. Duk wanda ya dogara da Allah to babu shakka Allah zai isar masa.
Ya kalla Hanan da ke ɓata fuska ya ci gaba da magana kamar haka.
Hanan, ki haɗa kayanki yanzu yanzun nan, ki zo ki wuce in kai ki gidan mijinki.
Hanan ta ɓata rai kamar za ta fasa kuka. Nan fa ya juya shi kuma ya bar su anan sai ta fashe da kuka. Gaskiya momi ba zan je ko'ina ba, wallahi tsoron gidan nake yi, za a iya zuwa a kashe ni. Hajiya Bilkisu ta yi shiru cikin tsananin damuwa, bata san me yasa mijinta ke da taurin kai akan abu ba. Alhaji Musa yana fita, Ali ya kira a waya ya ce ya zo ya ɗauki matarsa yanzu. Ali ya amsa da gashi nan zuwa. Hanan tana kuka, Hajiya Bilkisu ta kalle ta cikin hasala tana magana.
Ki je ki same shi da kanki, tawai rayuwar da ya miki ya yi yawa a gaskiya.
Kamar Hanan jira take yi, sai ta miƙe da sauri ta nufi falon mahaifinta. Yana zaune yana ci gaba da kallo, ta shiga da 'yar sallamarta. Ya ɗaga kai ya kalle ta cikin mamakin ganinta. Nan fa ta samu guri ta zauna, ta sunkuyar da kanta ƙasa, sannan ta fara magana da, Dadi, ka yi haƙuri, ka bar na ko sati guda ne a gidan nan. Wallahi tsoron gidan nake ji, komai zai iya faruwa da ni. Dadi, har aika aika fa suka yi wa matar gidan. A nan fa idan ta ya fara zubar da hawaye. Alhaji Musa ya ɗan yi jim, sannan ya fara magana.
Hanan, ki sanya wa ranki duk abin da Allah ya ƙaddara zai samu bawa, to babu makawa sai ya same shi. Sannan ki gane waɗannan ɓarayin ba za su ƙara zuwa unguwarku ba a yanzu, domin sun san jami'an tsaro sun sanya ido sosai a unguwar. Da haka babu abin da zai same ki. Ki fawwala wa Allah dukkanin al'amuranki. Allah buwa ya gagar misali, yana tare da bawansa a koda yaushe.
Hawaye ya ƙara zubo mata, ta sanya hannu tana gogewa, ta kasa magana. Amma da za ta iya roƙon mahaifinta cewa za ta yi araba ta da Aliyu domin ba ta ƙaunarsa. Kamar Alhaji Musa ya san abin da ke ranta, ya fara mata nasiha cikin lallashi da,
Hanan, ke ce babbar ‘yata, ke na fara haifa, sannan ni bani da wadatar dangi. Babu abin da nake fata bayan ganin rayuwarki ta inganta ko bayan bana raye. Na zaɓar miki Aliyu, ina zaton insha Allahu zai zamto farin ciki a rayuwarki ta nan gaba. Ina son ki kwantar da hankalinki, ki yi haƙuri. Duk abin da na aikata domin farin cikinki ne na gaba Hanan. Ina fatan zaki biyayya ga umarnina.
Jikin Hanan ya yi sanyi matuƙa, duk da har yanzu ba ta ji zuciyarta za ta aminta da Aliyu. Sannan kuma gashi tana cikin tsananin tsoro. Haka dai za ta haƙura ta koma, don ba za ta iya saɓa wa umarnin mahaifinta ba. Ya ci gaba da mata nasiha. Ali ya yi sallama daga bakin ƙofa. Alhaji Musa ya amsa gami da bashi umarnin ya shigo. Ali ya shigo ya samu guri ya zauna, ya fara gaishe da Alhaji Musa cikin ladabi. Hanan kuwa ta kawar da kanta gefe kamar bata sanya shigo ba ma. Alhaji Musa ya kula da hakan, amma bai ce mata komai ba, domin kuwa ya riga ya san irin zaman da suke yi, wato zaman da ake cewa zaman doya da manja. Sai dai bai yanke ƙauna ba, ya san watan wata rana komai zai wuce. Bai ja dogon magana ba, ya fara magana da kallon Aliyu.
Aliyu, ka ɗauki matarka ku wuce, Allah tashe mu lafiya.
Hanan kamar jira take a bata umarni, ta fice daga ɗakin cikin gaggawa. Suka bi ta da kallo, sannan Ali ya yi yunƙurin motsawa. Alhaji Musa kuwa ya bi shi da kallo, sannan ya fara magana cikin nasiha.
A ci gaba da haƙuri Aliyu, wata rana komai zai zama tarihi.
Ali kuwa ya murmushi ya gyaɗa kai gami da faɗin,
Babu damuwa babba, sai da safe.
Ya fice cikin ɗakin.
Alhaji Musa ya yi murmushi cikin ransa yana ƙara alƙawarin ci gaba da musu addu'a. A ɓangaren Hanan, tun da ta shiga ɗakin Hajiya Bilkisu, Hajiya Bilkisu ke masifa akan ya za ta amince ta koma gida, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba.
Hanan, duk wani gata ke nake nemawa. Ya za ki yadda a dinga juya rayuwarki kamar wata waina? Kin je kin saki jiki, idan kika yi sake wallahi za ki rasa Mansur har abada. Gashi kuma shi ma Mansur ɗin ya yi fushi, ya haƙura da ke shi kenan. Wata nawa ana abu ɗaya, Hanan?
Hanan ta ƙara ɓata fuska da cewa, Momi, yaya zan yi da mutumin nan? Duk wani abu da zai fusata shi na yi, amma kuma ba na samun nasara. Yaya zan yi? Ya na iya? Ya ƙi ko kallo na balle ya nuna ransa ya ɓaci kwata-kwata. Wallahi ba shi da zuciya. Ina kama ya riga ya gwada zuciyarsa, kare ya ɗauka ya lashe. Idan Hajiya Bilkisu sai ta fasa yake yi, inda ta ɗora da cewa,
To yaya zai zuciya dama? Ina ya santa? Da ana da zuciya da bai rayu a gidan nan ba, don babu irin abin da ban masa ba na kuntatawa, amma ko a jikinsa ina da tan akwai maita jikin jininsa. Da haka idan baki da gaske ba, ba zai sake ki ba. Ki kuma sani ni ba zan je kashe miki aure ba, ke ce da kanki zaki kashe aurenki da kanki. Da haka ki tabbata baki ƙara ɓata lokacinki wajen shi ba.
Hanan ta yi shiru tana sauraron huɗubar da mahaifiyar take mata, wanda ba hakan ya kamata iyaye su kasance ba. Ita kanta ta gaji da zama da Aliyu, burin ta bai wuce ta koma ga Mansur kamar yadda suka tsara ba. Ta jima tana sauraron ta don ta manta da wani Aliyu cikin mota ma. Ali tun yana zaune zaman jiran fitowar Hanan har ya sare ya kwantar da kujerarsa ya kishin gida. Allahu akubar bawan Allah. A hankali bacci ya fara ɗaukarsa, bai san tsawon lokacin da ya ɗauka kafin ta iso ba. Ya dai ji an ƙwanƙwasa gilas ɗin motar, ya tashi firgigi gami da danna mabuɗin ƙofar. Bai taɓa zaton Hanan bace ta shiga baya, don haka ya buɗe mata gaban motar. Sai dai ga mamakinsa sai ya ga ta buɗe bayan motar ta shiga ta zauna. Sai a lokacin ya tuna ashe fa tun bayan aurensa Hanan bata taɓa shiga motarsa ba. Tunanin ranar da ta fara hawa motarsa ya bujuro masa. Wannan ita ce ranar da suka fara samun saɓani na zahiri, wanda tun daga shi har zuwa wannan lokacin ba su ƙara shiri ba. Na fa kalle ta ta madubi, ya ga chatin ma take a cikin wayarta. Haka yi wa motar ki ya wuce a hankali. Yana tafiya yana satar kallanta ta madubi, amma ko sau ɗaya bai yi sa'ar ganin ta kallo shi ba. Har suka isa gida babu wanda ya ce da wani ƙala. Kamar jira take yi su isa, suna isa ta buɗe ɓangaren da take zaune ta fita. Na Ali ya bi ta da kallo cikin damuwa. Yaushe ne lokacin da za ta shirya zama matarsa? Yaushe za su yi irin zaman da dukkan ma'aurata ke yi? Wannan su ne abubuwan da ya jima yana saƙawa da kwancewa kafin ya buɗe motarsa ya fita. Hanan tana shiga ɗakinta, ban ɗaki ta shiga ta watsa ruwa, sannan ta yi sallah ta sanya kayan baccinta. Sai dai daga sanda ta ɗora haƙarƙarinta akan gadonta, komai ya dawo mata sabo kamar yanzu abin ya faru. Sai ta miƙe ta zauna daram cikin tashin hankali, tana ji kamar idan ta kwanta ta rufe idan ta ɓarayin nan za su iya shigowa. Sai ta miƙe ta ƙara sanya makullin ɗakin ta kulle, ta nufo gado ta kwanta ta nannaɗe kanta cikin bargo, tana ajiyar zuciya ɗai-ɗai. Na fata ji ta ɗan samu nutsuwa cikin ranta. A hankali bacci ya fara ɗaukar ta mai cike da tsoro. Ko bacci minti 5 bata yi ba, ta farka a gigice kamar wacce aka ɗaka wa duka. Sai ta fashe da kuka cikin damuwa. Ta miƙe a hankali ta leƙa harabar gidan, sai ta ga gidan baƙi ƙirin. Ta ɗan ja da baya ta saki labulai cikin sauri. Sai ta nufi banɗaki ta kulle kanta. Ta jima cikinsa amma ta kasa samun nutsuwa.
Dole ta buɗe ƙofar ɗakin ta fita a hankali. Na fita nufi falo kai tsaye ta zauna shiru akan kujera cikin tsananin damuwa, ta nannaɗa jikinta kamar mai jin sanyi. Nan ma ta ji hankalinta bai kwanta ba, wani tunani ya faɗo mata. Duk da bata so hakan ba, amma ba ta da zaɓi bayan yin abin da ranta ya gaya mata. Ta miƙe tsamo-tsamo ta nufi ɗakin Aliyu. Na fita da ƙofar a hankali, sai ta yi sa'a ƙofar a buɗe take, don haka ta shiga a hankali cikin sanda domin ba ta buƙatar ya san ta shigo. Na fita mai da ƙofar a hankali ta rufe, ta tsaya tana ƙare masa kallo. Yana gadonsa a kwance ya lallaɓe rabin jikinsa da bargo. Ta yi ɗan jim tana tunanin ina ya kamata ta kwanta. Na fita yanke shawarar kwanciya a gefensa domin akwai gurin da za ta kwanta ba tare da ya san ta shigo ba. Na fita nufi gefensa ta kwanta a hankali, ta yi doguwar ajiyar zuciya domin sai a yanzu ta samu nutsuwa cikin ranta. Sai dai abin da bata sani ba, tunda ta shigo ɗakin idan Aliyu bi yake yana kallanta tun lokacin da ta buɗe ƙofar ya farka. Azatan shi ko ɓarayi ne suka hauro gidansu, sai kuma ya ganance, don haka ya yi sakare don ganin me za ta yi. Ganin ta kwanta gefensa gami da yin ajiyar zuciya ya tabbatar masa da tsoro ne ya koro ta daga ɗakinta zuwa nasa. Na faishi cikin faɗuwar gaba don bai taɓa kasancewa da wata mace kamar haka kusa da shi ba. Ya dinga jin numfashinsa yana sama da ƙasa kamar mai fama da cutar ƙirji. Hanan bata kula da abin da ke faruwa da Aliyu ba, domin har a lokacin bata gama komawa cikin hayyacinta ba. Na fita nan ƙara matsawa kusa da shi domin ƙara samun nutsuwa, saboda yanayin buguwar zuciyar ta ɗan ƙara matsawa kusa da shi domin ƙara samun nutsuwa, yayin da bugun zuciyar Ali ya ƙara sauyawa. Hanan ta isa gab da shi, sannan ta samu nutsuwa cikin zuciyarta. A ɓangaren Ali ji yake wani iri a ransa kamar wani maganaɗi suke fusgarsa zuwa ga Hanan. Duk yadda ya daure wa zuciyarsa ya gaza. Nan fa ya juya ya kalle ta, ya kura mata ido, sai ya ji ba zai iya jurewa ba. Nan fa ya dinga kuwar idanuwa yana kallanta a fakaice. Duk abin da ya faru ga Hanan ya faru tamkar cikin mafarki wanda ido ba zai iya fasalta shi ba, domin daga ita har shi sun kasance cikin mamakin yadda abin ya faru. A ɓangaren Aliyu yana jin abin cikin wata irin rayuwa da bai taɓa tsintar kansa a ciki ba, sannan yana ƙara jin soyayyar Hanan tana shiga ransa, domin a yanzu ya fahimci Hanan. Bayan gari ya waye, Ali ya fito da misalin ƙarfe 8 na safe, babu Hanan babu alamunta. Ya tsaya na ƙarewa falon kallo, tausayinta ya cika ransa, domin ya san da lafiya ƙalau take, da yanzu tana cikin gidan tana kiɗanta tana rawarta. Na fara tunanin abin da zai yi, domin idan ya ce zai haɗa musu abin kari rana ta riga ta yi, don haka ya yanke shawarar fita ya siyo musu abinci a hotel. Hanan tana kwance a kan gado cikin tsananin damuwa, motsin kirki ta kasa saboda baƙin ciki. Nan fa ta fara ruri, gabanta ya shiga faɗuwa domin kiran Mansur ne, shi kaɗai yake da salon kiɗa a wayar tata. Nan fa ta miƙe zaune cikin tashin hankali, a jikinta tana ji kamar ya gane abin da ta aikata. Nan fa ta ƙurawar ido cikin tsoro, sai da wayar ta kira sau uku tana yankewa. Can sai saƙo ya shigo, yana shigowa ta ɗauki wayar da sauri ta fara ƙoƙarin karanta saƙon. Ga abin da saƙon ya ce.
Hanan, kin manta da ni, kin watsar da ni, amma ni kullum kina cikin raina. Daren jiya na yi mugun mafarki a kanki, wanda ya sanya na kira ki yanzu kika ki ɗauka. Na san ba za ki ɗauka ba, amma idan kiran ya shiga wayarki, zan ji daɗi cikin raina. Na yi mafarki na rasa ki har abada Hanan. Na yi mafarki wani ya ƙwace ki daga hannuna cikin ƙarfi. Na shiga uku Hanan.
Wannan su ne kalaman da Mansur ya yi amfani da su wanda suka ƙara tayar da hankalin Hanan. Tabbas abin da ya faru jiya tsakaninta da Ali ne ya ja masa wannan mafarkin. Ta shiga ukunta, ta ci amanar Mansur.
Da ta san abin da zai faru tsakaninta da Ali kenan, da ta yi zamanta cikin ɗakin ta ko mutuwa ne gwara ta yi. Sai ta ƙara fashewa da kuka cikin tashin hankali. Kamar an jeho Aliyu ya shigo ɗakin, sai ya hango ta ta haɗe kai da gwiwa tana kuka. Ya tsaya cikin damuwa yana kallonta. Sai yake jin kukar har cikin ransa da rayuwarsa. Tabbas yanzu ba zai Musa ba yana ƙaunar Hanan, yana kuma jin ta har cikin ransa. Ya jima a tsaye ya rasa me ya kamata ya yi. Bai san yaya Hanan za ta amshe shi ba a yanzu. Daurewa ya domin ya san yanzu ba shi da mafita, dole sai ya je ya ji abin da zai fito daga bakinta, domin ba zai iya barinta cikin halin da take ciki ba. Nan fa ya ƙarasa ya zauna kusa da ita yana kallanta, domin gaba ɗaya hankalinta baya tare da ita, bata san ma lokacin da ya zo inda take ba. Da zai ƙara matsa kusa da ita, sai zuciyarsa ta gargaɗe shi da kar ya aikata hakan. Sai ya fasa ya ƙara yin shiru kafin ya yi ƙoƙarin kiran sunanta da ƙaramar murya. Nan ta ɗaga kai cikin gaggawa ta kalle shi kamar ya tsikara mata mashi cikin ƙirjinta. Ganinsa a kusa da ita ya sanya ta ja da baya kamar wacce ta ga bakin maciji, tana zara ido cikin fargaba, ta fara magana cikin ɗaga murya da tashin hankali. Me ya kawo ka nan? Me shigo kai mini mugu azzalimi? Allah ya isa tsakanina da kai, macuci. Maganar ta doki zuciyarsa, ya kalle ta cikin mamakin yadda take masifa. Ya yi ƙoƙarin kwantar da muryarsa cikin ƙoƙarin rarrashinta da cewa,
Ki yi haƙuri Hanan, kar fa ki manta ni fa mijinki ne.
Nan fa ta doka masa tsawa cikin tashin hankali da cewa, rufe min baki macuci, ka yi aika aikanka zaka ce wani ni matarka ce? Ka riga ka cuce ni, ka cuci rayuwata. Cikin tashin hankali ya kalle ta, wani abu ya tsarga daga cikin zuciyarsa, a fili ya fara magana da cewa,
Haba Hanan, dole in maimaita ni mijinki ne. Waɗannan kalaman da yake faɗa sun yi min mugun tsauri.
Cikin gunjin kuka ta ci gaba da magana da cewa, me kake fatan na kira ka idan ba haka ba? Ka jima kana cutar da rayuwata, ka raba ni da mahaifina, ka shiga tsakanina da mahaifiyata da mahaifina, ka raba ni da masoyina, daga ƙarshe kuma ka raba ni da mutuncina. Ba zan taɓa yafe maka ba Aliyu, ba zan yafe maka ba, Allah ya isa tsakanina da kai. Ya dinga jin kansa yana juyawa, ya ma rasa mai ya kamata ya furta mata. Jikinsa gaba ɗaya ya yi sanyi. Me yasa nan take zarginsa da laifuffukan da bai aikata su ba? Nan fa ta ci gaba da magana cikin ɗaga murya da masifa. Kaga malam, ka fita ka bar min ɗaki. Idan kai ba za ka fita ba, ni zan bar maka gidan nan. Kuma ka sani wallahi, daga yau ko kusa ni ka ƙara zuwa, sai na lahanta ka, macuci. Ali ya miƙe jikinsa a sanyaya ƙalau, yayin da kuma idansa ya juya ya zama jajir kaman garwashin wuta. Yana jin tun da yake cikin rayuwarsa ba a taɓa yi masa cin mutunci irin haka ba. Me yasa nan ke gaya masa waɗannan maganganun ne? Yana dosar ƙofar, tana ci gaba da bala'i da masifa. Idan sai rufe da ƙyar ya iya fita ya bar ledar da ya shigo da ita cikin ɗakin. Yana fita ta faɗa gado ta ci gaba da rusa kuka. Ta tabbatar Ali ya yi mata abin da har abada ba za ta rama ba. Me yasa ta je wurinsa? Me yasa ta bari ya cimma muradinsa? Wannan abubuwa su ne ke ƙona mata rai duk lokacin da ta tuna. Sai da ya fita sannan ta ga ledar da ya fita ya bari. Ranta ya baƙi ya ɓaci. Nan fa ta sunkuci ledar a fusace ta yi hanyar fita. To anan za mu tsaya ta cikin shirin harshe na wanda Hausa Top TV ke kawo mu ga masu tambaya, sharhi ko comment sai su tuntuɓe mu ta shafinmu wato Hausa Top TV. Ko Ko ta dandalinmu na Facebook, wato Hausa Top TV. A madadin wanda ya sanya ido shirin ya zo gare ku, Mubarak Yakubu Baita. Ni naku Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bi salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.